Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Amerika. Halin da ake ciki yanzu haka a tsakanin waɗannan ƙasashe, kamar yadda a yanzu haka mai sauraro za ka ji wasu al'amura mabambanta da suke faruwa a tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙasar Amerika, wanda ya dace a ce in dai ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, to ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe. Haka zalika idan ya kasance kai ɗan ƙasar Amerika ne, shi ma yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shi ne shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Amerika, dangane da wasu al'amura da suke faruwa masu mahimmanci a tsakanin waɗannan ƙasashe. Sai dai kuma a halin yanzu mutane da yawa suna ta maganganu dangane da yadda shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani yake raba kansa da wasu ƙasashen Turawa, duba da irin yadda idan ya yi alaƙa da ƙasa ya ga cewa ba ta kishin ƙasar Jamhuriyar Nijar, haka zalika ba ta son ci gaban ƙasar Jamhuriyar Nijar, to yana iya raba gari da ita, ma'ana suna iya yin baran-baran a tsakaninsu da ƙasar Nijar ɗin. Hakan ne ya sa a halin yanzu wasu da yawa suke ta bayyana ra'ayinsu dangane da yadda alaƙar ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin da kuma ƙasar Amerika take kasancewa a halin yanzu. Wasu da yawa ba sa jin daɗin wannan alaƙar da ake yi, wasu kuma da yawa a halin yanzu suna jin daɗi. Haka zalika kuma mutane da yawa suna yabawa shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani. A yanzu haka ga waɗannan cikakkun rahotannin, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa dole za ka bayyana ra'ayinka a kan waɗannan rahotannin. Ga cikakkun rahotannin ka saurara. Amma muna ƙara tuna maka dai, idan har baka danna mana a subscribing ba dai, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Nijar ɗin dai, hukumar leƙen asiri ta ƙasa DGDSE ta ƙaddamar da wani gagarumin samame a babban ofishin kamfanin uranium na ƙasar Faransa a Nijar, wato Orano, da ma sauran rassansa na Cominak da Somaïr da Imouraren da ke a birnin Yamai. A lokacin wannan samame, jami'an hukumar sun yi awon gaba da wasu kwamfutoci kafin daga bisani su kulle ƙofofin ofishin kamfanin na Orano da ke a birnin Yamai. Daga Yamai ɗin, wakilinmu Gazali Abdou Tasawa ya aiko mana da wannan rahoto.
Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar, wacce ke neman buɗe sabon babin cin gashin kan ƙasar da kuma ba ta damar cin moriyar arzikin ma'adanan ta fiye da a shekarun baya, ke ci gaba da takun saƙa da kamfanin na Orano. Kuma Malam Habila Rabiu, wani ɗan fafutuka a Nijar, na ganin matakin bincike a waɗannan ofisoshi na Orano da hukumar ƙasar ta Nijar suka yayi daidai.
Idan gwamnati yau ta ɗauki mataki na kai samame, daidai ne, akwai abin da kenan ke faruwa ƙarƙashin ƙasa. Kuma dama shi wannan kunnen ƙashi da wannan kamfani na Orano ya yi a wani lokaci da aka ba da damar cewa baya da hurumi na ya ci gaba da haƙo ma'adanin wato uranium a Nijar. Wani kaga yana iya nuna mana cewa kamfanin na Ya aikata kowace irin lalata. To don haka mu muna goyon bayan wannan mataki, kuma dama shi wannan takun saƙa mun san za a same shi, tunda abu ne na mai kaya ya rantse, mara kaya kuma ya rantse.
Dama dai watanni da dama kenan da kamfanin na Orano ya dakatar da aikin haƙar uranium a cibiyoyin nasu da ke a ƙasar Nijar. Kana a share ɗaya ya kasa fitar da waɗansu ton 1000 na uranium da ya haƙo, bayan da hukumar mulkin sojan ƙasar ta Nijar suka rufe iyaka da Benin da ke zama hanyar fita da uranium ɗin zuwa kasuwar duniya. Kuma Alhaji Baba Almakiya na ƙungiyar Sedel Barde Ashi Nijar na ganin ko da Nijar za ta yi asara a cikin lamarin, to dole ne ta kare muradanta.
Lalle kowa zai yi asara, da Nijar inda ƙasar Faransa ba za su samu shiga kuɗaɗe ba, sannan kuma ita ƙasar Faransa ba za su samu sinadarin uranium inda take kusa lantarki da shi ba. To takon saƙon kuma muna ganin ga yadda muka yi nazari, mu ba mu ga yadda za a warware al'amarin ba ne. Amma in Allah kawo canjin mulki a can ƙasar Faransa, in ya canza, kaga lokacin da za a zo a zamna tantance a yi magana fi sabilillahi bisa kan sai da uranium ɗin na ƙasarmu.
To Malam Alasan Galiu, shugaban ƙungiyar farar hula ta ADA, na ganin matakin da Nijar ta ɗauka kan Orano ba hanya bace mai billewa.
Deja wagga kasa tana cikin halin kakaniki, talaka yana kuka, ga 'yan ta'adda sun sha ma mutane kai. Yanzu ja wagga haraka ta Orano, abun yana tsakanin kotu na kasa da kasa. Ban ga menene za ya tura kuma sojawan ga har su tahi suna like wurin aikin Orano na Niamey, suna kama mutane, suna kama kayayyakinsu. Haka mutum baya tashi ya kan shari'a. Inda dai wa'anga sojawa mutane ne da yake suna nazari, su bar wanga abu yana cikin kotu na kasa da kasa, ana deja shari'a, wanda yake da gaske shi insha Allah ya fito da gaske shi. Kenan su bi a hankali wanga abu da
Ko a safiyar wannan Talata ma dai ofishin kamfanin na Orano da rassansa da ke a birnin Yamai sun ci gaba da kasancewa a rufe, ta yadda ma'aikatansu ba su iya sun shiga sun gudanar da aikinsu ba kamar yadda suka saba.
Musamman ma a jihar Agadas da ke arewacin ƙasar ta Nijar, inda ƙungiyoyin mata suka yi ƙorafin cire babu mace ko ɗaya da aka zaɓa a cikin majalisar shawara ta ƙasa. Don haka suka kai kokensu wajen gwamnan jihar akan wannan buƙata. Majalisar dai ta shawara ta ƙasa an girka ta ne domin taimakawa gwamnatin mulkin sojin da shawarwari wajen gudanar da mulki. Kuma daga Agadas wakiliyar Mutula Amadu ta aiko mana da wannan rahoto.
Matan Agadez da tallafin ƙungiyar Koskras mai kare haƙƙin ɗan Adam sun kai kukansu ga gwamnan jihar Agadez kan rishin aminta da majalisar shawara kasancewar babu mata a ciki. Ga dai hirar DW da wasu matan.
Da na kwanciyar hankali ta cikin gida da ta waje duka mata ne. Kenan bai kamata a ce mata wani dai fan batant. Muna ƙoƙari muna kawo kwanciyar hankali a cikin gari, muna kashi a cikin makwabta, muna kashi a cikin gidaje. Bai kamata a ce yau an mance mu a yi conseil consultatif guda a ce an rasa mata, mace guda ɗaya representant cikin region ki Agadez, kuma duka kowane region ya sa mata banda na Agadez. Vraiment abin da mun ji ciwon shi.
Saboda shi ne lattijon garinmu, shi ya kamata mu zo mu kawo makukanmu, mu gwada mishi rashin jin daɗi. Mun gode mishi da fahimtar da yan mana, kuma ina ta mahaka hille transmen insha Allah sallan mata za mu samu amsa.
Wallahi tabarakallah, zakkuwa da muka yi kukan mu muka kawo wannan ga wajen baban mu gwamna, Allah ya kara mishi ɗaukaka. Kai, ba mu ji daɗi ba da mu ga ba mu ga mace ko guda ba, wallahi ba mu ji daɗi ba, amma vi magana da ya mun wallahi ya faranta mana rai.
Ƙungiyar farar hula ta Koskras mai kare hakkin ɗan Adam a Agadez ta goya matan baya wajen kwato hakkin su da ma korafin ƙungiyar na ƙarancin adadin mutanen majalisar ta jihar Agadez, inda aka ɗauki mutum 10 kacal ganin girman jihar. Musa Bilal, magatakardar ƙungiyar Koskras, ya yi bayani inda ya ce.
Da muka lura da a cikin list nan da aka yi publi ta conseil na conseil consultatif ko ta na region kin Agadez, 10 kadai a cikin 189. Donc region kin Agadez ya zamanto mutum 10 ne kawai gare ta. Donc sai muka ce wannan abun gaskiya bai kamata ba, paske Agadez girma gare ta, kuma akwai kungiyoyi da yawa wanda suka kawo haɗin kansu cikin tawaga tahiya wadda vraiment an mance da su. Kuma tun wajen da 26 juillet 2023 da aka yi, kungiyoyi da yawa sun kama cikin ta yadda wanga aiki. Kuma bayan haka nan muka nuna da babu mata.
A ciki.
Matan dai da dama ne suka isa ofishin gwamnan jihar Agadez, inda suka sadu da shi don nuna mishi rashin jin daɗin su game da majalisar shawarar da aka naɗa babu mace ko guda, cewa da Conseil Consultatif. Hajiya Gaishata Ahmayyar da aka sani da Bibbi, ɗaya daga jagororin ƙungiyoyin mata a Agadez, ta yi bayanin haɗuwarsu da gwamnan na jihar Agadez.
Mata ne zallar su na garin Agadez suka kawo kukan.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa mutane da yawa a halin yanzu suna ta maganganu dangane da yadda suke ganin cewa shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ya kamata ya kawo wani babban ci gaba wanda ƙasar Jamhuriyar Nijar za ta zamto abin alfahari ga wasu ƙasashen. A yanzu haka ma mai sauraro, idan ba za ka manta ba, ƙasar Jamhuriyar Nijar ta zamto abin alfahari. Haka zalika kuma mutane da yawa sun kasance 'yan cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar waɗanda ba sa son ci gaban ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka mutane da yawa suna bayyana cewa ya kamata a ce in dai mutum ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, to ya zamto mai kishin ƙasar Jamhuriyar Nijar kamar yadda shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani yake kishin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. A yanzu haka wannan alaƙar da take tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Amerika alaƙa ce wacce a kodayaushe za a iya samun matsala duba da irin abin da yake faruwa a tsakaninsu. Hakan ne ya sa wasu daga cikin 'yan ƙasar Nijar suke kira ga shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani a kan su raba gari da ƙasar Amerika. A yanzu haka na san cewa kai ma a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, dole za ka iya fitowa ka bayyana ra'ayinka dangane da yadda kake ganin wannan lamari yake kasancewa a halin yanzu a tsakanin ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Amerika. Ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka bayyana mana ra'ayinka dangane da yadda kake ganin mulkin